a Mamprusi has all of a sudden become the reason why the NPP lost the election. Ba jiya da Kufuor ya lose in 1996, he being an Ashanti was never the reason. When Akufo-Addo lost in his first attempt in 2008, he being an Akyem was not the reason. Today they are accusing Bawumia for being a Mamprusi, and the fact that Kusasawa da Mamprusawa na fada shi sa NPP sun lose all the six seats in the Bawku enclave. Is this the first time the NPP is losing all the six seats in the Bawku enclaves? No. NPP actually, according to their own report da suka yi after 2024 election, wai sun lose, wai akwai supporters in NPP 2 million, over 2 million da ba su zo sun vote ba. So over 2 million nan da ba su zo sun vote nan ba, su duka yan Kusasi ne. Eh, shi dai Kusasawa suna da yawa Ghana gau. According to argument in Bryan Acheampong nan, according to Bryan Acheampong's argument, mutane 2 million nan da ba zo sun vote ma NPP na ba, yan NPP da su suka ce ba su vote ma NPP, suka yi fushi, suka ce ba su zuwa su vote nan, 2 million nan Kusasawa ne, Kusasawa kawai ne. Kwahu inda Bryan Acheampong ya fito, NPP's vote in Kwahu dropped significantly. So all those who didn't vote in Kwahu in the 2024 election, all the NPP supporters who didn't vote in Kwahu in the 2024 election, all of them are Kusasis. The NPP's vote dropped significantly in the Ashanti region, their stronghold. For the very first time in so many years, NPP failed to secure the 70% mark in Ashanti region. Vote ya drop below 70%. So that significant number na su duka Kusasawa ne. NPP as a political party is still not realizing kaman they are suffering from tribal politics. Their party is suffering from tribal politics. The party is on the brink of collapse because of tribal politics. So this is something that you should not encourage within. If the NPP is a serious political party, by now da ya kamaci su zamna su gane su ke vote muna. Da sun understand kaman ba, you see, support base in kuna is shrinking, is shrinking. And this warning sign ya fara zuwa since 2008. Ya fara ana yi, ana yi, ana yi, sha ya fe muku sha zo, but the tribal politics in the NPP is too much. The discrimination against minority tribes in the NPP is too much. And the fact that Bawumia is contesting for the second time to become the flag bearer is exposing them big time, but they are not seeing it. The camp of Kennedy Agyapong ba su da wani abu da za su gaya against Bawumia shi dai tribal politics, religious politics. The camp of Bryan Acheampong, tribal politics, religious politics. Is politics not a contest of ideas? It is no longer the contest of ideas. It's about where you are coming from. It's about mutanen Bawku na fada, shi yasa Kusasawa sun fushi da Bawumia, shi yasa Kusasawa ba su vote ma NPP, shi yasa NPP suka lose over 2 million votes. Is that the case? That is wannan magana karya ne, ba shi ciki. Kusasawa nawa ne suke support NPP da saboda fadan Bawku ba su vote ma NPP ba, NPP suka lose election? I don't care about whatever happens to Bawumia, but I'm saying that as a national party, As a national party, as a party da kake carry kanka kamar kai national party ne, let us see it. But when if you don't belong to a certain tribe, then you cannot lead the NPP. Even if you lead the NPP, they will sabotage you and make sure that you lose the election. And then they will come around and say, because you are coming from this side or because you are coming from this part of the country, that is why you lost the election. You don't hear these things in the NDC. These things, you don't hear them in the NDC. Now, let me prove to you the reason why I'm saying that it is not Bawumia who told them that give me the opportunity and I'll secure the northern vote. Bawumia never said that. As a matter of fact, in the 2020 election, NPP sun yi ƙoƙari in the northern enclave. There were certain seats the NPP was stop win, but including Binduri, the NPP suka win. In fact, the NPP in 2020 sun yi ƙoƙarin da ba su taɓa yi ba, especially in the northern region. Wannan duka na ciki ya bar party na da kansu kaga mai yiwa wannan ƙoƙari da NPP suka yi, ƙoƙari ma bai fara 2020 ba, since 2016 ya fara. Sai suka ga kamar no, maybe it's because of the fact that Bawumia is the running mate of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Shi yasa 'yan North nan yanzu suka gano kamar NPP party da da aka ce ba su ba mu 'yan Northerners dama, gashi sun ba Bawumia dama. And Bawumia cikin administration Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, kowa ya san role da ya play. Sabida haka ya ja hankulan 'yan North, ya bar yanzu hankalinsu ya komo kan NPP. Shi yasa NPP ke ƙoƙari. In dai shi running mate ne ya pull wannan vote da support ya ba NPP, what if he becomes the flag bearer? That was the argument there. That was when the then opposition leader, President John Dramani Mahama, came out. This was even before the 2016 election. Ya zo yana yi ma Bawumia gargaɗi, ya ce ma Bawumia, hankalinka na maka kamar suna son ka, hankalinka na maka kamar suna son ka, kai dai bari lokaci ya kai ka ce kana son ka saya takara ka zama musu mai rikan tuta, sun ce kai North ka fito, ce sa ba su baka. Please play that President John Dramani Mahama's voice. Play it.
Running around and also doing this. They will use you and dump you. So I want to live to see the day. You let anything happen today, and let our brother Bawumia say he's standing for president. Give it to him. I can assure you. When the misfortune hit us and our father, Professor Mills, passed away, the constitution said that the vice president should take over. I did. But then we're close to an election. If it was another party, they would have insisted that there should be a Congress. And in that Congress, I would have been.
So shugaban kasa kenan John Dramani Mahama, lokacin da ya yi wanga magana, she ku NPP kuka ce in order to prove Mahama wrong, you were going to support and back the candidacy of Bawumia and make the Bawumia the flag bearer so that the people of Zongo, Muslims, the people of the North, Northerners, mun gane kamar maganar da John Dramani Mahama yi nan ƙarya ne. NPP ba party ne da ba su kaunan musulmai ko 'yan North ba. There's another video mana, this guy Fifi Kwetey, a lot of the NDC guys said a lot of things about the fact that the NPP were never going to give Bawumia the opportunity to lead the party because Northerner ne, because Musulmi ne. Sheku NPP as a political party, I remember before primaries da kuka yi, even before the 2024 election, a lot of the people who were supporting Bawumia in the party and a lot of the people who did not want Kennedy Agyapong to be the candidate of the party or Alan Kyerematen, maganan da suke yi ne, in ba mu bar Bawumia ya leading mu ba, ba mu vote mai ba, kamar yadda muka buturce ma Aliyu Mahama, ya ƙarfafa maganan da shugaban kasa John Dramani Mahama ya yi kamar ba mu kaunan Northerners.
Ba mu kaunan su, kuma ba za mu taba ba su dama su lead party mu ba. You, the same Bryan Acheampong, you were part of the people who were saying that. She aka je election, she kuka vote mai. Da kuka vote mai, she ce kun vote min kun kare, to yanzu na secure muku northern vote, because yanzu mutane ce kun vote min kun kare, mutanen zango, musulmai. Ga maganan da John Dramani Mahama ya gaya lokacin da yake opposition, ko kuwa lokacin da yake mulki 2016, before the 2016 election. Ya ce, "In future there is no way, no matter what I do as Bawumia, da yan NPP da su ce ni in jagoranci party as matsayin dan takara a shiga cikin zabe." Amma gashi NPP sun yi, don da dai sun yi haka, what we believe in our zongos, kamar NPP ba su kaunan mutanen zango, gashi sun nuna muna kamar a'a, ba haka bane, suna kaunan mu. Shi yasa maganan da shugaban kasa John Dramani yayi, Mahama yayi, ba gaskiya bane. Abin da ya faru kenan. Shi yasa duk da dai sun nuna mana ƙauna, dama an ce ba su kaunan mu, amma gashi sun nuna mana ƙauna. Shi yasa ku saya kan wannan, ku mara ma dan wanku, ni dan wanku Bawumia baya, kada gobe su ce a da muka baka daman ma mutanenka sun juya maka baya. That was exactly what happened. So there is nothing like Bawumia ya zo ya ce musu, "Ku ba ni dama in zama flag bearer, domin ku ba ni dama na zama flag bearer, na kawo muku northern vote." No, abin da ya faru kenan. Sai dai wanda bai bin siyasa kasan gada shine bai sani ba. So where is this thing, these things, where are they coming from? Where are they coming from? Yanzu ake ban Bawumia ya san kamar, oh, ana fada Bawku. Okay, 2024 nan kamin a yi primaries na she fadan Bawku nan ba yi. She ya NPP ba su ji kamar Kusasawa sun ce ba su vote ma Bawumia ba, amma sun je primary suka vote mai. Michael Oquaye ya yi bincike kan asara da NPP suka yi. Bincike da ya yi, ina binciken ke nuna cewa kamar kabilanci da fadan Bawku shi ya ban NPP suka lose? Maybe you can cite it as one of the reasons da ya ban NPP suka lose vote, but the fact of the matter is the government of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo was so unpopular before the 2024 election. There was nothing Bawumia could have done. The government of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo at that time, ana magana ba su ji. In your own party, we had MPs coming together, calling on the president to do reshuffle, to sack the finance minister. President bai ji ba. Ina na Bawumia ciki wurin? Wani irin vote of no confidence ya fi wannan? Kama a ce party sukutun MP su tashi su gama kansu ce mu ba mu kaunan finance minister domin shi, I mean, aikin shi bai da kyau, shi yasa ban gane muke fuskantar matsala cikin tattalin arzikinmu. Wani irin vote of no confidence ya fi wannan? MPs kuka yi, Bryan Acheampong, kana cikin MPs da kuka yi wannan abu, kana ciki. You were even at the forefront, you were leading it. Ina na Bawumia ciki? Gazawa gwamnatin suka yi, moambɔ number, ɛna Ghanafoɔ bo fuiɛ, ɛna ɛneɛ obiara a wode ne bɛba biara nka NPP 42% na nka mobɛnya. Ɛmfa Bawumia ho, ɛna ɛmfa baabi a ofiri ho. But me kɔkɔbɔ a mebɔ NPP foɔ ne sɛ, moanhwɛ yie a, mo party no ɛbɛduru mmerɛ bi no, ɛnyɛ obi akɔnnɔ agye mo nko ara. Meka mo nko ara so a, mote aseɛ, because abin nan yayi kamar if you don't come from somewhere in the NPP, then you can never be a leader in the NPP. Sabɔne na mutwa no. NPP is the only party Anytime there is a contest, that is where yɛbɛkyerɛ obi ase, yɛbɛkyerɛ sɛ wofiri ha, wofiri ha na wɔn sɛ mfata sɛ wobɛ lead party. You don't see these nonsense in NDC. You don't see them. You don't see these things in the NDC. You don't see these things in the NDC. That Christians in the NDC say, "Oh, this person is a Muslim, I won't support." One of the reasons why Dr. Mahamudu Bawumia lost the election with that margin was that at the time, Christians in the NPP, some of the Christians in the NPP said, "Musulmi ne, ba su vote mai. Don ba su son musulmi ya zama shugaban kasan Ghana." In karya nike, wani ya gaya min na karya. Owusu Bempah, me bar Owusu Bempah ya bar bin NPP? All of a sudden, wanda ya ce Mahama ya zo ya yi mulkin, Mahama ya dawo mulkin kasa Ghana, mun shiga cikin wahala. Amma ya bar NPP ya je NDC saboda kiyayyen musulunci. And these things, you only see them in the NPP. Because some people think that they are more Ghanaians than others. Some people think that they are more humans than others. So always, in takara ya tashi cikin NPP, lokacin da duba a wanga dan North ne, North na NPP ba su samu vote wurin da yawa. Shi yasa bai kamaci a bashi dama ya saya ba. Okay, the NPP suka lose seats su duka North nan. Mu 88 seats in parliament. That should tell you that only Ashanti Region cannot guarantee NPP majority in parliament. Only the Eastern Region cannot guarantee NPP majority. If you win all the seats in Ashanti Region and win all the seats in Eastern Region, you will not go anywhere. You still need some seats in the north, some seats in Volta, where you don't even get any seats anyway. You still need seats in the Greater Accra Region. You see, you still need seats Upper West, Upper East, kowane region. Tukunan ku secure the majority da kuke bukata. Are you not ashamed that for the very first time in the history of this country, we've had an election where your party, a party that was ruling, could lose in this manner, and you are not learning lesson? Come on, tribal politics is one thing that you have to throw into the dustbin. Even if someone will do tribal politics, let it come from external, not internal. And this, I'm saying that is killing your party. The support base is shrinking. You are left with just two regions. You are not seeing it. Even the Ashanti Region that used to be the stronghold of the NPP, see how it is collapsed. Decided that a Muslim is not fit to lead the party. When you go to the Ashanti Region, do you think it's only as Christians who support the NPP? Or you think that all Ashantis are Christians? That's what you think. You think that all Ashantis are Christians. That's what you think. Wonte Asante Nkremo da? Enti sɛ me Asante nka, me Asante Nkremo a, me mɛto aba ama NPP. Me mɛto ama NPP. I'm saying that learn from the NDC. Saa nneɛma nneɛma wei wonte from NDC. Nda NPP, NDC ne, there was no way John Mahama would have lost the election in 2016 and still come back in 2024 and still win it. There was no way. Because 2016 defeat in the NDC suka samu cikin election Ghana, that was their first defeat, the worst defeat in the history of the NDC since 1992. Listen very carefully. Since 1992, 2016 defeat in NDC was their worst defeat since 1992. But baka taba jin wani cikin NDC ya ce ya zama Bagonje, shi yasa ya lose. Baka taba ji ba o. The same party suka ba John Mahama dama, ya kuma komo 2020, bai win ba, ya komo 2024, dubai abin da Allah ya yi mai. Tambaya nike yi, inda NPP ne da sun allow Bawumia ya je just once.
Gazawan gwamnati duka ya kare kan Bawumia. Da aka kare nan, yanzu wai ya zama Musulmi, ya zama ɗan North, bai ya secure vote Musulmai ba, bai ya secure vote na North ba, shi yasa ka ba shi dama kuma. But in the NDC, the same thing happened. John Dramani Mahama lost with almost a million votes. He still trusted him. Nobody made tribalism. Nobody, ba wanda ya ce lose da ya lose nan don ya zama Bagwanje ko da ya zama North na dai. Aka kawo shi, ya gashi ya win 2024, nasara da wani bai taɓa yi ba. The NPP is not learning lessons. And these people are all over the place. Sai dai takara bai tashi cikin NPP ba. Lokacin wani dai nuna ma wani asalin shi, lokacin wani dai nuna nan ka fito, nan ka fito. Okay, to mu kuma muna ji. So what the NPP is trying to tell Ghanaians is that if you are not from a certain group of people, you are not fit to lead their party. Then let those people vote for you, and we will see whether the NPP will come back to power. 0553 683 010. Maame fa calls. NPP foɔ no, mo mfrɛ mi mmɔ nkɔmɔ. All right, I have a message here. We good.